Gwamnatin jihar Kano ta ce ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen inganta rayuwar matasa. Kwamishinan wasanni da ci gaban matasa na jihar Kano, Kabiru Ado Lakwaya, shine sanar da haka wajen taron matasa na wannan shekara. Nasiru Yusuf Ibrahim ya haɗa mana rahoto.
Gangamin, wanda aka shirya shi domin ci gaba da bikin Ranar Matasa ta Duniya, ya samu halartar matasa sama da 1,000 daga loko da saƙo na jihar Kano. Da yake jawabi a wurin taron, kwamishinan ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Lakwaya, wanda ya samu wakilcin darakta mai kula da matasa a ma'aikatar, Malam Nura Rabi'u, ya ce gwamnatin Kano ta tallafa wa dubunnan matasa domin su zamo masu dogaro da kai ta hanyar koya musu sana'o'i da ba su jari.
Wannan gwamnati, kamar yadda muka sani, don tallafawa matasa kan abubuwa daban, tana kashe maƙudan miliyoyin kuɗi dangane da tafi da wannan abubuwa gaskiya. Saboda haka abu ne wanda tsakaninmu da gwamnati ba abin da za mu ce mu a matsayinmu na ma'aikata, sai dai mu daɗa jajircewa mu ga cewa an samu maslaha wajen matasanmu su samu abubuwan yi. Saboda in aka ce matashi ya gama karatu ko kuma bai karatu ba, an ba shi da yanda zai yi bayan da zai abin da to shi ke kawo zaka ga suna shiga wasu hanyoyi daban. To amma alhamdulillahi, wannan gwamnati ta ba da much more emphasis akan harkokin matasa kuma tana tallafa musu, tunda muka duba ga empowerment, series of empowerment an yi su da gashi nan.
A jawabin da ya yi a wurin taron, shugaban ƙungiyar nan da ake kira Dispute Resolution and Development Initiative, Dr. Mustapha Muhammad, ya ce manufar taron shine a tara matasa wuri guda don su tattauna irin matsalolin da ke damun su, kana su fitar da hanyoyin da za a bi don magance waɗannan matsaloli.
Wannan tara ku da muka yau, abubuwa na tsaro da tsatsauran ra'ayi, ya za a yi muga cewa matasanmu kun zama change agent, kun zama ku ne masu ƙoƙarin ganin cewa kun tattauna da peer group ɗinku, abokanku da sauransu, akan rage shaye-shaye, akan rage ƙwacen waya, akan kakkure da sana'a, ko ya sana'a take a karɓa a yi ta domin a dogara da kai, akan ya za ku zabura da yan uwa. An ce wai ciwon ya mace na ya mace ne, shi ma ciwon matashi na matashi ne. Da Allah ku tafa kanku.
Taron ya samu halartar shugaban ofishin Action Aid da ke nan Najeriya da fagacin Kano, Alhaji Habibu Ɗan Kade, da wakilan ƙungiyoyin Y Brigade da na Red Cross da kuma sauran ƙungiyoyi da ke alaƙa da rayuwar matasa. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ERTV.
An gaida Malam Nasiru. A nan kuma hukumar.